Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da saduwa a cikin wannan bidiyon namu na yau. So bidiyon mu na yau zai yi magana ne akan sabuwar wayar Tecno Spark 4. So da Allah ina roƙon duk wani wanda mai mana subscribe ba ko ya manta ne ko kuma yau ya fara zuwa channel namu. So da Allah zai ga wani alamar rubutu ja a ƙasan bidiyon nan, kawai sai ya danna kanta, yana danna ta da dawo baka, sai ya barta haka. Zai ga wata alama kuma ta wata alamar ƙararrawa, sai ya danna ta. Diga ya danna ta sai ya zaɓi domin ya ringa samun tunatarwa in mun saka sabon bidiyo. Ya kuma yi liking na bidiyon irin da gaske like idan bidiyon ta burge shi. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je cikin bidiyon namu. ‘Yan uwa, kamar yadda muka sani, kowace waya ko kuma in ce kowace kamfani da take buga wani abu na technology tana yin wani abun da ake kira series, ma'ana jerin kowane product idan suka buga. Misali yanzu kamar Tecno akwai Camon, akwai Povio da sauran jerin abubuwa da suke bugawa ko wayoyinsu da suke yi. So yanzu wannan waya da muke magana a kai shi ake kira Povio 4. Waya na huɗu kenan, ko in ce jeri na huɗu kenan a jerin Povio. So shi wannan Povio 4 inda ake magana a kai, akwai abin da ya fi sauran wayoyi da shi. Misali yanzu idan ka ɗauki kamar Tecno Camon, shi kuma a wayoyin Tecno shine wanda aka masa layin kyamara. So duk wata waya ta Tecno da take da kyamara zaka samu ta biyo bayan shi ne. Haka shi kuma Phantom da sauran wayoyi, kowanne zaka samu akwai dalilin yinsa ya sa wayar tafi ɗaya da wasu sauran abubuwa. So wannan waya ita ma abun da ya sa ita kuma tafi sauran wayoyi, dama tun da aka kirkiro jerin Povio su sun kware ne ta gefen batir. So wayoyin zaka samu ana musu batir fiye da yadda kake tunani. Kamin dai mu fara magana akan batirin wayan, za mu fara magana ne akan me da me wayar ta zo da shi. So kamar kowace waya, idan aka buɗe kwalin, abu na farko da zaka fara samu shine wayar da kanta. Sannan kuma akwai irin fefofi da ake sawa na waya, akwai irin sticker na 12 plus 1 month warranty. So duk wani gyara idan akwai kalke a kusa da kai, zaka iya kai gyaran tsawon 12 month, ma'ana shekara ɗaya har da karin wata ɗaya da suka baka. Sannan kuma akwai screen protector wanda aka ɗan sa zaka sa ko don kar screen naka ya goge. Sannan kuma akwai silicone case. Silicone case irin case farare da suke zuwa da wayoyi. So yanzu kusan kowace kamfanin waya ka siya zaka samu tana zuwa da irin wannan wayoyi. Sannan kuma akwai headphone, earpiece kenan, gurin akwai earpiece a waya. So sannan kuma akwai micro USB, sannan akwai kuma charger 10 watts. So za mu zo mu yi magana akan charger 10 watt nan. Gaskiya ba fast charger ba ne idan ka yi haɗa shi da batir da yake jikin wayan ɗin. So amma za mu dawo kai mu yi magana. Tecno da muka kalla a cikin wannan shekara ce. So a ƙasa waya za ka samu akwai gurin speaker, sannan kuma akwai gurin microphone, wata rami ɗan ƙarama, sannan kuma akwai gurin saka caji a tsakiya, sannan kuma a ɗayan gefen akwai gurin saka earpiece a jikin wannan waya ɗin. So a gefe ta na hagu za ka samu akwai wani button ɗan karama ja. So wannan button ɗin an yi ta ne don tada Google Assistant. So idan baka san Google Assistant ba, mun yi video a kai, ka danna za ka ga wata 'yan rubutu ta fito a saman nan. So kawai kana danna kan rubutun zai kai ka kan bidiyon da muka yi akan Google Assistant. Sannan kuma dai a ɗaya a gefen still akwai kuma gurin SIM card. So akwai SIM card guda biyu a gurin wayan nan waya, micro SIM card guda biyu, sannan kuma akwai gurin saka memory card, akwai external storage. So a dalilin wannan gurin saka storage din shine in kana bukatan ƙarin storage ko wayar ta ma kaɗan, don wayar ba ta zuwa ma da storage babba, so za ka iya bukatan ƙarin saka memory card, an maka gurin sakawa a wannan waya. So idan ka dawo gefe wayar ta dama, a gurin ne power button na wayar take kenan, button na kunna wayar da kashe ta, da kuma button na kunna screen da kashe hasken screen. Sannan kuma akwai volume sama da kasa, so ko selfie ko wani abu za ka yi hoto ko za ka ƙara volume, so waɗannan buttons ɗin aikin su kenan. So a bayan wannan waya, kamar yadda ka kalla a nan, akwai gurin fingerprint, sannan kuma akwai quad camera setup, akwai wana quad setup na kyamarori. So in ka duba akwai kyamarori har guda huɗu ne. Za mu gaya muku sunayen waɗannan kyamarori. Kamin nan dai, to waya kuma tana da display ne mai faɗin 7.0 inches, ma'ana sayin screen ɗin inci 7. So wannan waya tana da ɗan sayi gaske, tana da sayin gaske. Sannan kuma display da yake kan wannan waya so 720p ne. So na yi tunanin za a saka mata display ko kaman ko a sa mata full HD in ma'ana 1080p. So amma sai na ga an sa mata 720 ne. So amma saboda kuɗin wayan.
Ba laifi display ɗin. Sannan kuma ma ba za ka gane display ɗin 720 ba ne idan har kana aiki da shi, don ko a range na gurin display, idan ka duba 720, ko a YouTube ne kake ganin video, 720 da kuma 1080p, so za ka samu ba su da bambanci da yawa. So sannan kuma specs na wayan, idan aka yi magana specs, ma'ana abubuwan wayar da take da shi, ma'ana features na wayan in na asali kamar storage da sauransu. So wannan waya, RAM da take zuwa da shi, tana zuwa ne da RAM mai girman 3 gig, sannan kuma storage mai girman 32 gig, sannan kuma tana zuwa ne da Android 10. So kaga kenan yanzu a nan kana da storage mai 32 gig, so zaka iya buƙata don storage in a yanzu, a zamanin yanzu da muke ciki, zaka ɗaya bidiyo ɗaya mai girman 1 gig ko hoto mai girman MB 2 zuwa 3 a wayarka, kana buƙatar storage mai girma. So shi yasa aka maka gurin saka memory card, zaka ƙara sannan kuma yadda kake buƙata. So wannan waya tana zuwa da storage 32 gig, sannan kuma Android version nata latest Android version ne, ma'ana Android 10 ne akan wannan waya. Sannan kuma processor da aka sa mata shine processor da yake kan Pova 3 wanda aka sake shekarar da ta wuce. So wannan processor ana kiranta Helio A22 processor. So processor ita ce dai akan wancan waya in ita ma. So amma kuma akwai bambanci a gaskiya. So ban san dai ko update da aka ma wayan ne da sauran abubuwa ba, amma wannan waya in tafi wancan in ƙarfi da komai da ka sani. So kuma processor su kala ɗaya. So zai yi an yi optimizing na update ne ma processor, ma software update, so zai rage nauyin abubuwa da kuma ka. So zaka ji daɗin wannan waya, musamman kaman kaga storage da RAM bai da yawa. So idan zaka yi aiki da shi, sai kana rage background applications domin ka samu wayar ta ringa maka sauri akan lokaci. Idan muka dawo kan kyamara da take baya, so kyamara farko a gurin da take sama ana kiranta depth sensor. So ita ce kyamara da take ba da tazara tsakaninka da background naka, ma'ana abin da yake bayanka. So aikin wannan kyamara shine duk wata idan zaka saka kyamara ka sa ka yi blowing na baya, ma'ana irin portrait da muke ɗauka nan. So amfanin wannan kyamara shine zai kirkiro maka background ɗin, ya samu ya cire background ɗin, ya cire ka domin ya yi blowing na background ɗin kamar yadda kake so. So shine wannan depth sensor. Sannan kuma shi 2 megapixel ne. Sai kuma main camera wayar da take zuwa a 30 megapixel, sannan kuma akwai macro wanda yake zuwa shi ma a 2 megapixel, sannan sai kuma QVGA camera sensor da yake kasa kenan, kyamara ƙarshe. So sannan kuma akwai flashlight a baya. So idan ka dawo ta gaban, ita ma akwai kyamara mai 8 megapixel, sannan kuma akwai shi ma flashlight a gaban wannan waya. So waya tana da flashlight guda biyu, na gaba da kuma na baya. So dukansu biyu zaka iya kunna su ma a take in kana buƙatar haske. So amma ban san dalilin da zai sa ka yi hakan ba. So sannan kuma sai fingerprint sensor da yake bayan. So kuma idan ka sake duba a bayan waya a kasa, ko in ce a tsakiya, zaka ga akwai branding na Tecno, ma'ana akwai gurin sunan da suka rubuta Tecno, suka rubuta Pova in kenan, ma'ana mo series na wannan waya in. So yanzu yawanci idan ka dubi branding na Tecno ya koma bayan waya. So da in ka duba zaka samu sun rubuta iya sunan Tecno ne kawai. So amma yanzu suna rubuta da model na waya da kuma sunan company a bayan wannan waya in. So kamin mu je ga kuɗin wannan waya, zan fara magana akan batir na wannan waya. So batir in ina irin Tecno ba su taɓa wani waya da ta kai wannan wayar batir ba, maganan gaskiya. So batir 6,000. So ka yi lissafi, wayar ka yanzu na san bata wuce tana da batir mai 3,000 ne ko zuwa 4,000 ba. So wayar ka kawai da take da batir 3,000 ko zuwa 4,000, kakan iya aiki da ita aikin yini ko ma fiye da haka. Sai za ka iya gwada cewa kamar batir na wayanka da dawo 6,000. So wannan waya, maganan gaskiya, za ka iya aiki da ita tsawon yini complete, ba ruwanka da saka caji. So amma in baka manta ba, na yi magana akan charger, charger ta ba fast charger ba ne. So charger da aka sa masa 10 watt ne, kuma charger ba fast ba ne. So wayar za ta ɗauke ka awa 3 zuwa awa 3 da minti 20 kamin nan waya ta cika daga 1% zuwa 100%. So a tunanina, idan har za a sa mata charger mai fast charger, kamar za a sa mata charger mai 20 watts ko kuma sama da haka, so ina tunanin wannan waya za ta iya caji da zai fi haka, ko kuma ta yi caji kamar a awa 1 ko awa 1 da rabi ta cika, duk da batir ɗin mai girma ne. So dama yanayin yawan girman cajin batir ɗinka, yanayin yawan daɗewar wayarka a gurin caji. So kuɗin wannan waya Ba ta da tsada sosai a kuɗin Najeriya, ana sayar da ita ₦55,000. Idan aka komar da kuɗin a dala, takan kama $140 kenan. So wannan waya da yana daga cikin wayoyin Tecno da ba su da tsada, sannan kuma suna da batir mai kyau. Idan bukatan ka batir ne, so wannan waya za ta biya ma buƙatar ka gaskiya. So ga ta bata da jiki ba kamar wayar da muka yi bidiyon ta a baya ba, sannan kuma za ta yi nin maka da sauran abubuwa. So dama idan ka dubi yadda kamfanin wayoyi suke yin wayoyinsu, za ka samu akwai suna abun da ake kira kamar sadaukar da wani abu don wani abu. So yanzu idan ka dubi Camon, so Camon za ka samu sun sadaukar da wani abu suka yi ba kyamara mai kyau akan wannan waya. Misali ko batir na sun sadaukar da batir, sannan su suka yi kyamara mai kyau akan wannan waya. So wannan waya shi kuma idan ka dubi kyamarorin, ba za ka samu kyamarorin sun yi kyan Camon ba. So amma za ka samu akwai batir mai kyau. Sannan idan ka dubi storage in, bara a haɗa da storage da yake zuwa akan Phantom da kuma ko storage da yake zuwa akan shi Camon in ba. So za ka samu storage in yayi kaɗan kamar 32 gig. So 32 gig rana ɗaya za ka iya cika 32 gig. Kamar ni zan yi video lokaci da waya ko wani abu makamanci haka, rana ɗaya za ka ga cika wannan abu. So kuma ka ga RAM ɗin shi ma 3 gig ne. So yanzu har a duniya akwai wayoyi masu 12 gig, 16 gig RAM. So kaga wannan waya shi kuma ya zo da 3 gig ne kawai. So 3 gig. So kamar yadda na faɗa, idan zaka ringa optimizing, kana rage application da suke aiki a baya, zaka ji daɗin aiki da wannan waya, baka da matsala. So processor da take kan waya processor ne mai kyau. Na ga mutane da yawa da suka gwada game-game da yawa irin su PUBG da sauran game-game akan wannan waya. So wannan waya tana da kyau idan zaka saye ta, idan ko kuma zaka yi aiki da ita, wannan waya tana da kyau gaske. So ina roƙon da Allah duk wanda bai mana subscribing ba yanzu, da Allah a kasan bidiyon zaka ganta, da Allah ka danna ka yi subscribing nata, ka yi kuma sharing na bidiyon da 'yan uwa da abokan arziki. Idan bidiyon ta burge ka kuma ka bar mana like, ka yi kuma comment, ka faɗa mana abin da ya burge ka ko kuma ka faɗa abin da yake so mu ƙara a cikin bidiyo na gaba. Na gode, sai mun haɗa bidiyo na gaba.